Ainihin nasiha nan mai zurfi da malamai suke ce mata bayanu zagadul ilm, da al-Imam Zahabi mai wannan tafai na tarihi da na hadisi yau Ibn Taymiyyah nasiha da ake ce mata an-nasiha zahabiyya. Wannan kuma duk sun sani su ɗan izala makiya annabi. Ina faɗa ne cewa makiya annabi saboda na raba su biyu. Akwai ɗan izala na kirki a wannan kadiyar, akwai wanda suka fito suka yi Allah wadai. Babu laifi in mun faɗi irin su Asadul Sunna ɗin nan, ya fito ya yi Allah wadai kuma ya yi bayanai na mutunci. Akwai irin su Malam Pakistan, wanda duk sanda aka yi kadiyar nan sai ya yi raddi. To wannan yana nuna a cikin 'yan izala minhum ummatun muqtasida, akwai mutanen kirki. To ba da su muke, mu muna ganin 'yan izala makiya annabi Muhammad, Allah ya tsine musu albarka. Dan duk wanda yake a wannan gabar, wallahi abin da mutane suke gani kamar ƙaramin abu ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a yadda Allah yake kishin taɓa manzon Allah, ka shiga gidan manzon Allah ka ci abinci ka zauna baka fita ba, Allah fa ya ce wannan abin zai iya cutar da manzon Allah, kuma Allah zai saukar da aya akai saboda wannan abin gagarumi na gun Allah. Haka Allah ya faɗa: la tadkhulu buyutan nabi illa an yadkhulu ila ta'amin ghayra nazirin ina. Sun ci abinci ne ba kawai ba su fita ba. Manzon Allah a ransa ya dan so su saboda yana so su fita. Allah ya saukar da aya: inna zalikum kana yu'zin nabi. Wannan fa abu ne da yana cutar da manzon Allah, ni ko bana bari. Fa yastahi minkum wallahu la, in manzon Allah ya bari, ni ba zan bari. Haka Allah ya faɗa.